ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau Juma'a 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 5 ga watan April, miladiyar Annabi Isa 2024. Kamar da muka saba, yau ma za mu ci gaba da wannan karatu na Alƙur'ani da tafsirinsa a wannan jami'i mai albarka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fasarawa daidai da kuma fahimtar abin da Allah yake so, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب، وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا لو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, kamar yadda jiya muka karanta wannan aya, yau kuma cikin taimakon Allah za mu duba tafsirinta. Wannan aya ce wadda da a cikin Alkur'ani babu aya da ta kai tsawonta gaba ɗaya. Sannan aya ce da take nuna mana addinin Musulunci ba wani abu da ya bari. Duk wata mu'amala, addinin Musulunci ya tsara mana yadda za mu yi. Idan ka ga mutum ya shiga wahala a rayuwa, to ya bar tsarin addinin Musulunci ne. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa ce addinu al-mu'amala, addini mu'amala ne. Ma'ana ba wai a sallah, azumi kaɗai ake gane addini ba, a dukkan mu'amala ka gaba ɗaya To ana so ya zama akwai addini a cikinta. Shi yasa za mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani babu wani abu da bai mana tsarin yadda za mu yi shi ba, sai dai idan mutum ya ƙi da gangan. Idan kuma mutum ya ƙi da gangan, to kuma abin da ya biyo baya wannan kuma ya rage nashi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Idan za ku yi mu'amala ta bashi a junanku, to ya zama akwai ajalin musamman, akwai lokaci. A ƙa'ida ta addinin Musulunci ba za ka ce na ba ni bashi ba kawai ya baka ba tare da ka gaya mishi yaushe za ka biya shi ba. Ina fata an fahimta. Dole sai ka ce ba ni bashi zan biya ka nan da wata ɗaya ko wata 2 ko shekara ɗaya. Sannan bayan ka faɗi lokaci sai kuma Allah ya ce faktubuhu, sannan kuma ku rubuta. Ni wane na karɓi bashi a gurin wane naira dubu kaza, zan biya shi ranar kaza ga watan kaza in Allah ya yarda. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adli, mai rubutu ya rubutu a tsakaninku amma ya rubutu da adalci. Ma'ana kada ya rubuta ƙarya, kada ya rubuta abin da baya daga cikin sharaɗi ko kuma ƙa'idar abin da aka tsara. Ina fata shine ma'ana yin adalci kenan. Wala ya bakatibu nan ya katuba kama allamahu Allah. Sannan kada mai rubutun shi kuma in an ce wane zo ka yi mana rubutu akan wato bashi, kada mutum ya ce a'a shi ba zai rubuta ba. Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal yaktub bainakum katibun wala ya bakatibun an yaktuba, kada mai rubutu ya ƙi yadda ya ce zai rubuta, ma'ana kada ya rowa karatun da ilimin da Allah ya bashi. Ba mamaki wanda za su yi bashin ko mai karɓar bai iya rubutu ba, ko mai bayarwa bai iya rubutu ba, ko kuma duka ba su iya rubutu ba. To ko da ma sun iya gaba ɗaya, to ana son a nemi mai rubutu daban domin ya rubuta kuma ya zama shaida. To shi aka ce to wanda aka ce ya rubuta ɗin kada ya ƙi, falyakatub ya rubuta, wal yumlil allazi alaihi alhaqu, wanda haƙƙin yake a gare shi shine zai imla'i, ana faɗa shi kuma yana rubutawa. Ya ce ni wane na karɓi naira kaza a gurin wane ranar kaza ga watan kaza, zan biya shi ranar kaza ga watan kaza. Aka ce wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu shay'a. Ya ji tsoron Allah wajen rubutun, wajen imla'in da zai rubuta, kada ya tauye komai, kada an sa naira 100,000 ya ƙara zero ya zama miliyan 1, ko kuma ya rage ya zama 10,000. Allah ya ce ya ji tsoron Allah, kada ya tauye komai kuma kada ya ƙara. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, idan wanda haƙƙin yake a gare shi wato bai iya rubutu ba, saboda watakila yana da rauni a wajen tunaninsa, ko kuma yana da rauni a wajen jahiltar rubutun ba zai iya ba, ko kuma a yaro ne ƙarami, ko kuma a ya girma saboda shekaru zai iya ruɗewa, aw la yastadi'u an yumilla, ko kuma ba shi da damar da zai yi bayanin da za a rubuta saboda wataƙila kurma ne. Ina fata ana ganewa. Maimakon ya ringa faɗa kaza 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 ana rubutawa, to ba shi da damar da zai iya faɗa saboda baya iya yaren, ko kuma baya jin yaren da ake so a rubuta, ko kuma kurma ne ba zai iya ba. To sai aka ce waliyumlil waliyuhu bil adl, sai wakilinsa, majibancin lamarinsa, ko ɗa ko wa ko ƙani ko dai wanda ya yarda da shi, shi sai bayani ana rubutawa, shine waliyumlil waliyuhu bil adl, amma yayi da adalci. Allah ce wastashhidu shahidain min rijalikum, sannan mutum biyu daga cikin mazajenku su kuma su yi shaida. Misali ga mai karɓar bashi, ga mai ba da bashi, sannan ga shaidu mutum biyu wanda za su yi shaida akan lallai wane ya karɓi kaza a gurin wane. Allah ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa mar'atani, idan ya zama ba a samu shaidu guda biyu mazaje ba, to fa rajulun wa mar'atani, sai a samu namiji guda ɗaya, a samu mata guda biyu. Ma'ana matan nan guda biyu su ne za su zama madadin namiji guda ɗaya. Kamar yadda wajen rabon gado ake cewa lizzakar misal hazlun sayin, to wajen shaida ma mata biyu suna zama shaida a madadin namiji ɗaya. Allah ce mimman taradawna min shuhada'i, daga waɗanda kuka yarda da su daga shaidun, don ba kowane mutum za ka sa ya zama shaida ba sai wanda ka yarda da shi.
To sai Allah ce abin da yasa aka ce a sa mata guda biyu, sai ce an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta manta, saboda mata suna da tawaya a cikin al'amuransu da yawa, za ka yin abu da mace in an jima ta manta ko gobe ta manta, saboda sabgogin sun yawa na reno da sauran abubuwa. To shi Allah ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta manta lokacin da aka yarjejeniya ko ta manta abin da aka yi, to ɗayar sai ta ainihin tuna mata. Ina fata ana gane, shine in tadilla ida fa tadhkir idahum al-ukhra. Wala ya bashuhada'u idza ma du'u. Sannan Allah ya ce kada wa'annan shaidu da aka kira, mazaje guda biyu ko kuma mata biyu da namiji ɗaya, to kada su ƙi zuwa su tsaya a matsayin shaidu idan an kira su. Domin akwai da aka kira sai ce a shi baya shaida, shi ba ruwan shi. A'a, ita wannan shaida da za ka yi kana da lada a gurin Allah, domin Allah ne ya umarnin ka yi. Naka in ka yi, ka yi aikin alkhairi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka sakayya da shi. Shi sa ce to kada ka ƙi wato ka ba da shaida. Wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi. Sannan kada ku kosa, kada ku ƙi wato rubuta abin da za a rubuta akan shi, duk kankanta shi, duk yawan shi. Kada ka ce a dan 10,000 sai an kafa shaidu, ko dan 5,000, ko kuma a ce miliyan 100 sai ai ta yi yawa. To komai kankantar abu, komai kaɗan ɗinsa, to kada ku ƙosa wajen rubuta. Lalle ku tsaya ku rubuta. Allah na tabbatar muku da wannan, kuma a rubuta ila ajalihi, zuwa lokacin da za a bayar. Allah ce zalikum aqsadu indallahi. Wannan rubutun da za ku yi da shaidun da za ku nema da tsarin da za ku yi kamar da Allah ya tsara shine abin da yake mafi adalci a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa aqwamu shahada, sannan shine mafi daidaituwa da wajen kulawa, shi yafi taimakawa a wajen tsaye da shaida. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ya yi mu, kuma kowane ɗan adam zai iya mutuwa. Don haka in ka sa mutum biyu, ko da wannan ya mutu wannan yana nan. Idan kuma duka ma sun mutu, to akwai wanda ya rubuta shi yana nan, sannan akwai mai rubutawa, akwai mai bashi, akwai kuma mai karɓar bashi. To anan sai malamai suka ce, me hukuncin bashin da ka karɓa a gurin mutum? Misali, ka karɓi bashin ₦1,000, sai bayan shekara 20 sai kake so ka biya shi wannan 1,000. To shi aka ce yanzu ya za ka yi? 1,000 za ka bayar, ko kuma a'a, tunda yanzu lokaci ya canza, za ka yi mishi ƙari akan wannan 1,000? Ina fata ana ganewa. Misali, yanzu lokacin da ka karɓi 1,000, ƙila shekara 20 da ta wuce, wannan 1,000 za ta sai maka buhun masara. To yanzu kuma wannan 1,000n ba za ta sai maka wato ƙila ko kwano ɗaya na masara ba. To ya za a yi kenan? To shine malamai suka ce a nan dole ne sai an duba maslahar wanda aka karɓi abin a gurinsa. Idan shi ya aminta ya yadda cewa abin da ya bayar shi za a bashi, ya haƙura da duk wani abu da wato na karyewar daraja yayi, to shi kenan ya yi daidai. Idan kuma ya ce bai yadda ba, ai lokacin da na baka 1,000 ta, masara ta na siyar buhu ɗaya na baka, naka ni ma yanzu buhu ɗaya na masara za ka siyo mu. To malamai suka ce wannan ba kuɗin ruwa ba ne, ba kuma riba ba ne. Haka za ka je ka siyo mashi abin shi ka bashi. Ina fata ana ganewa. So shi addinin musulunci gaba ɗaya abin da baya so shine kada ka cuta, kada a cuce ka. Kisa Allah ta zalikum aqsadu inda Allah wa aqwamu shahada wa adna alla tartabu. Sannan kuma shine yafi kusanci zuwa da ba za ku yi kokonto ko ku ringa wasuwasi akan abin nan da kuke yin kaza ne ko ba kaza ba ne. In aka ce ga shaidu ga rubutu, to ba kokonto. Allah ce illa an takuna tijaratun hadiratun tadirunaha bainakum. Sai dai in ya zama kasuwanci ne da ake yin shi a halarci nan take wanda ke gudana a tsakaninku. Kawai ga kaya na ka siya, ga kaya na na siyar maka, to wannan ba maganar rubutu, ka bani gishiri in baka manda. Ina fata ana ganewa. Allah ce falaisa alaikum jinahun alla taktubuha, babu laifi a gare ku idan ba ku rubuta ta ba. Wa ashidu idza tabaya'atum, idan kun yi ciniki to kuma ya zama kun kafa shaidu akan wannan cinikin da kuka yi. Wala yudarra katibun wala shahidun, sannan kada mai rubutu ya cutar, sannan kada shaida shi ma ya cutar. Ma'ana kai mai rubutu ka rubuta daidai, ka rubuta abin da aka rubuta. Kai mai shaida ka tsaya kai shaida tsakaninka da Allah, kada lokacin biya yayi Ka ce kai baka san wannan maganar ba, kamar yadda ake samu wasu suna yin abin da yake bai dace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la zara katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Idan ku kuka aikata abin da muka hane ku da shi, kuka yi cuta ko kuka yi zalunci ko kuka saba wa Allah a cikin siye da siyarwa, ko kuma kuka yi ɗungushe ko kuka faɗi rashin gaskiya akan abin da ya shafi shaidu akan harkar bashi, fa innahu fusuqun bikum. Wannan wani abu ne na fita daga ɗa'ar Allah, na fasikanci da kuka yi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya su. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, wa yu'allimukumullah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanar da ku abin da ba ku sani ba. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan komai da kuke na mu'amalar ku da sauran abubuwan ku na rayuwa gaba ɗaya. To a nan idan muka duba za mu ga a wannan aya ta mana magana akan bashi, sannan kuma ta ɗan sirka da magana akan abin da ya shafi ciniki wanda za a yi shi nan take. To kamar yadda na faɗa, addinin Musulunci babu wani abu da ya bari wanda bai mana tsarin yadda za mu yi shi ba. Sai dai idan ka ga mutum ya yi abin da ba shi ya kamata ya yi ba, to wannan ra'ayin kansa ne. Shi sa malamai suka ce duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka nemi ilimin abin. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Bai halatta ga ɗan adam ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Ba rashin yadda ba ne, ba kuma wani abu ne daban ba. Yanzu za ka ba mutum bashi ka ce sai kun yi rubutu. Maimakon yanzu yadda muke, sai ka je idan mutum ka ce a rubuta, sai ka ganin kamar ko baka ji da shi ba ne. A'a, Allah ya haka ne saboda ya san za ka iya mutuwa kuma shi ma zai iya mutuwa. Da yawa dukiya ta halaka da yawa saboda rashin bin dokokin da Allah ya tsara a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Da haka bashi ibada ne, kuma mu'amala ibada ce, wajibi ne kuma a yi mu'amala irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara a yi ta. Allah ya ba mu dacewa. Sannan a ƙarshe Allah ya ga mana idan kun ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Akwai hadisi na manzo Allah da yake cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah zai gadan mishi da ilimin abin da bai sani ba. Sannan da yawa idan mutum ya jin tsoron Allah, to Allah yakan ba shi ilimi ladunni, ya zama ka samu ilimin da ba a gurin malami kai ba, Allah ne kawai zai sanar da kai daga gare shi. Kamar da Allah ke cewa allamnahu min ladunna ilma. To Allah yana da ikon yi wa mutum haka. Shi sa ta rana Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, aka ce lokacin da ya je Misra. To Misra al'adar su idan ka shiga garin akwai na katon allo sun rubuta ka misrika alfin, akwai irin ka dubu. Ma'ana duk abin da kake takama da shi na ilimi, to akwai irin ka dubu a garin. Saka shi Ibrahim da ya shiga sai ya zama sun ji labarin mutum ne mai ilimi wanda kuma Allah ya ba shi fatahi a cikin komai. Naka sai suka tsara za su yi mishi tambayoyi wanda za su ƙure shi. Da haka aka ce yana sauka a iyafa suka fara mishi tambayoyi tun kan ya je masauki. Me ya hukuncin kaza? Ya ba da amsa tun a mota har ya je masauki. Bayan duk sun gama wannan, sai bayan ya gama kintsawa kuma ya fito, sai suke tambayar shi, suke cewa me ya hukuncin kare da yawa tinkiya barbara sai ta haifi ɗa, wannan ɗan za a ci ko ba za a ci ba? Kare ne ya barbarar, ita kuma tinkiya ta haihu, me ya hukuncinsa? Sai shi ya ce to tun da dai kare ne mata barbara kuma ta haihu, kowa ya san dai kare cinsa haramun ne, tinkiya kuma cinta halal ne. Naka sai a bari wannan ɗan ya yi kuka a ji. In an ji ya yi kukan tinkiya ko kukan rago, rago ne sai a ci. Idan bai yi ba haushin kare, kare ne ba za a ci ba. Suka ce to ai ya ƙi yin kukan kuma ya ƙi yin haushin. Sai ya ce sai a ba shi nama, idan ya ci kare ne ka a ci. A ba shi dusa da ciyawa, in ya ci rago ne sai a ci. Sai suka ce duka bai ci ko ɗaya ba, duk da haka wasu sun sai sun ƙure shi. Sai ya ce to abin da za a yi shine sai a yanka shi. Idan aka yanka sai a duba cikinsa a gani, idan akwai saifa rago ne a ci, in babu saifa kare ne ka a ci. Suka ce a dama kare bai da saifa. Sai ce to ai ta saifa ita ce kamar AC da take ba da sanyi a jikin ɗan adam da jikin dabbobi. Saka idan babu wannan saifar To dole sai zai ringa buɗe baki yana lallaga, iska tana shiga, yana samar da iska a jikin shi. Nan da nan suka kamo kare suka yanka suka gani, suka ce, "A'a, ya aka yi kasan haka? Wai min ayyi jami'atin takharrajta ya shekh? Daga wata jami'a ka fito ne ya shehu?" Sai ce, "Takharrajtu min jami'ati wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Na fito ne daga jami'ar ku ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku." Ina fata ana ganewa. Saka duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai ba shi ilimin abin da bai sani ba. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mi?
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi mu'amala da kuɗi. Allah ya ce, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban. Idan kun kasance kuna halin tafiya kuma ba ku samu wanda zai muku wannan rubutun ba. Kun san a da rubutu abu ne mai tsada, yana da wahala. Yanzu abin da ya sa muke ganin sauƙin rubutun saboda Allah ya wadata ilimi, yanzu gidan kowa akwai ilimi. Da wahala yanzu ka samu mutumin da zaka same shi bai iya rubutun Arabiya ba, bai iya na boko ba. In dai yaro ya ɗan yi wayo ko bai je makaranta ba, wani lokacin sai ga a cikin abokai ma yana iya koyon wasu abubuwa. To amma a da sai ka tara mutum 100 amma baka samu wanda zai iya rubuta maka ba ko wanda zai iya karanta maka ba, saboda ƙarancin ilimin da ake da shi a wannan lokacin. Nala sai ya ce, sai Allah ya ce, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban, in kun kasance a halin tafiya ba ku samu mai rubutu ba, to a nan menene abin yi? Sai Allah ce farihanun maqbuda. To a nan kuma sai a gabatar da jingina, wato wanda zai zama an samu aminci a tsakaninku na wannan kuɗin da zaka bayar. Menene jingina? Shine ina son karɓar ₦10,000 a wajenka, kuma babu wanda zai rubuta wannan yarjejeniyar tsakaninmu. To shikenan, ina da wata kadara, sai in ɗauko wannan kadarar wadda ta yi daidai da 10,000 ko tafi, sai ka ce to ga kaza ka riƙe a wajenka, ni ma ka bani kaza. Ina fata ana ganewa. Farihanun maqbuda. Fa inna mina ba'dukum ba'dan falyu'addil ladzi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabba. Allah ce idan sashin kuma sashin ku ya amince da shashi, ba mai rubutu, kuma kana ganin ba sai ka karɓi jingina ba, to shikenan sai ku yi mu'amala. Amma sai Allah ce wal yattaqillaha rabbahu, mutum ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Kada a baka kuɗi ƙarshe kuma daga baya ka zo ka ce kai baka san da wannan magana ba. Kun san ana samun irin wannan. Shi sa Allah ce mutum ya ji tsoron Allah. Sannan Allah ce wala taktumu shahada, sannan kada ku ɓoye shaida idan an kira ku zuwa shaida. Ko a kotu ne aka kira ka za ka yi shaida akan wani abu da ka sani, To kada ka ɓoye shaida, ka fito fili ka faɗi abin da ya faru. Sai dai fa idan ka san ba da shaida zai jefa rayuwarka cikin haɗari, to wannan Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Domin akwai abin da zaka je a kira ka akan wata shaida, amma kai ka san wannan shaida in ka je ka yi akwai abin da zai biyo baya. Na akwai wanda dalilin shaida ne asarar ransa gaba ɗaya. Harkar gado ce, wani ya yi rubuta ciki a kuɗin marayu, amma akwai mutumin da ya san duk abin da ya faru. Shi kuma duk wanda zai iya cin kuɗin maraya, to ka sani ba shi da imani ne, saka zai iya yin kisa. Na aka kira shi kotu, ya ba da shaida, faɗa abin da ya faru na gaskiya, kuma a ƙwace haƙƙi aka ba mai haƙƙi haƙƙinsa, amma a ƙarshe wannan mutum sai da sa aka halakar da wannan mutum. To idan mutum yana jin tsoron cewa wannan abin zai iya zama halaka a gare shi, to shi ba zai je ba da shaidar da zai halakar da kanshi ba, sai dai zai iya ba da gudunmawa gwargwadon abin da zai iya. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye shaida ya ƙi ba da ita kamar yadda Allah ya ce ya bayar, fa innahu asimun qalbu, to wannan ya aikata zunubi mai girma a cikin zuciyarsa. Allah ya keɓanci zuciya da ambato saboda ita ce mahallin shaida. Ina fata ana ganewa. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna alim. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da duk abin da bayi kuke aikatawa, kuma ba wani abu da yake buya a gare shi, ba wani abu kuma da za ka yi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai duk gaba ɗaya na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Bayan Allah ne, shi ya mallake su, kuma shi ne yake tasarrufi da su, shi ne yake dukkanin juya su yadda ga dama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka bayyanar da abin da ke cikin zukatanku na mummunan aiki, aw tukfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, kuka yi a sirce ba wanda ya sani, Allah ce yuhasibukum bihi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai muku hisabi, kuma zai ba ku labarin abin da kuka aikata, kuma zai muku sakayya da shi ranar alkiyama. Fa yaghfiru liman yasha'u, Allah zai yi gafara, yana yin gafara ga wanda ya so ya masa gafara. Wa yu'azzibu man yasha'u, sannan Allah yana yin azaba ga wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai, kuma shine yake yin sakayya akan duk abin da wato bayi suke aikatawa. To a nan za mu ga mun gama bayani akan abin da ya shafi harkar bashi da harkar jingina da kuma harkar shaidu. Sai kuma Allah ya rufe da cewa ku sani abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana duka Allah ya sani, kuma zai muku hisabi da shi, zai gafara ga wanda ya so, kuma zai azaba ga wanda ya so, tabaraka wa ta'ala. Allah ka gafarta mana. Da haka babban abin da ya rage a gare mu shine ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ƙoƙarin kiyaye sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ga abin da Allah ya tsara, ga abin da manzon Allah sallama ya ce a yi, to kai ƙoƙari ya zama ka fifita wannan abin akan dukkanin buƙatar da kake da ita. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mi?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, wato amanar rasulu zuwa ƙarshe, ayoyi ne wanda suke da falala da daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyi ne wanda idan mutum ya lazimce su, ya riƙe su, yana karantawa, yana kulawa, to Allah zai wato bashi abubuwa na alkhairai masu yawa. Daga ciki akwai hadisi da Muslim ya rawaito daga Abi Mas'ud al-Ansari, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a hatayn al-ayatayn akhir suratul Baqara kafatahu. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara to sun ishe shi. To shine malamai suke ta maganganu akan me annabi yake nufi da sun ishe shi. To daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine sun ishe shi qiyamul laili. Ma'ana yanzu karanta ayatul kursi da daddare, a amanar rasulu zuwa ƙarshe da daddare, to zai zama kamar ka raya daren gaba ɗaya da ibada ne. Allah ya sa mu dace. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wanda ɗan Umar ya rawaito, ya ce na ji manzon Allah yana cewa anzalallahu alayya ayatayn min kunuzil jannati khatama bihima suratul Baqara. Annabi ce an saukan min da ayoyi guda biyu ne daga taskar aljanna ko kuma taskokin aljanna, shine ƙarshen suratul Baqara. Annabi ce man qara'ahuma ba'da al-isha'i marrataini, wanda ya karanta kafa biyu bayan sallar isha, ajaza atahu an qiyamul layli, sun isan masa daga qiyamul layli. To kun ga wannan hadisin ya fassara wancan na farko, shine amanar rasulu zuwa ƙarshe. Sannan annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisin ya ce wanda ya karanta su da dare to sun isan masa daga sharrin shaidanu, shaidani ba zai taɓa samun galaba a kansa ba. Da haka ‘yan uwa sai mai ƙoƙari mu dage, mu kula, mu koyar da ‘ya'yayenmu karantawa da matanmu da dukkanin masoyanmu, saboda irin falala da ta ƙunsa. Domin ita wannan ayoyi guda biyu na ayatul kursiyu sun ƙunshi abubuwa muhimmai. Daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tabbatar da imanin annabi Muhammadu, sannan ya tabbatar da imanin muminai, sannan ya ƙara nuna mana wato yadda tsarin musulunci yake, ta yadda ba ma bambanta wasu daga cikin mursalai a tsakaninsu, mu ce ba ma son wane, muna son wane, ko ba ruwan da wane, kamar da Nasara da Yahudi suke yi. Allah ce amanar rasulu, manzo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi imani, ya gaskata, bima unzila ilaihi min rabbihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi daga ubangijinsa na daga alqur'ani. Wal mu'minuna, wannan haɗafi ne akan amana ɗin nan, su ma muminai ma'ana sun yi imani da abin da aka saukar ga manzon Allah daga ubangijinsa na alqur'ani. Sannan wa mala'ikatu, sun imani da mala'ikun, a kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi. Kowanne daga cikin muminai ya imani da Allah, ya imani da mala'ikunsa, ya imani da littattafansa, sannan ya imani da manzanninsa. Dama kamar yadda aka sani, wato sharɗan imani guda shida ne, kamar da shika-shikan musulunci su kuma guda biyar ne. Shine imani billahi Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. To kaga a nan ya shigo da su wanda bai saba shine tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Naka duk mumini yana kan wannan imani kamar da Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce mumine suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa, ma'ana manzannin Allah, kamar yadda Nasara da Yahudawa suke ƙin addinin wasu sai nasu, ko kuma suke zagi suke baƙan magana ga annabawan wa'insu sai iya nasu kawai. Mu muminai dukkanin addinai gaba ɗaya in dai na Allah ne, to mun yarda da wannan manzannin, ba ɗaya da muke inkarin sa ko kuma ba ma girmama shi. Da wannan ne aka halatta musulmi zai iya auren mace Kirista, amma Kirista ba zai auri mace musulma ba. Saboda me? Saboda idan musulmi ya auri Kirista, in ta zo gidan shi, a iya zamanta ba za ta ji an faɗi baƙan magana ko zagi ga Annabi Isa ba. Ina fata ana ganewa. Amma idan musulma ta auri namiji Kirista ya kai ta gidansu, to tana ji tana gani wata ran za ta ji an faɗi baƙan magana ko zagi ga annabin da ta yarda da shi, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka idan musulmi ya auro mace ba Yahudiya, a iya zamanta ba za ta ji an zagi ko ɓatanci ko mummunan magana ga Annabi Musa ba. Amma idan ita ce musulma aka aure aka gidan Yahudawa, za ta ji ana faɗan magana ga Annabi Muhammadu, kuma shine abin da Allah baya so. Na haka mu muminai ba ma rarrabewa tsakanin dukkanin annabawa, sai dai kawai mun san Annabi Muhammadu shine yafi kowa daraja a cikin annabawan Allah da manzannin Allah. Wa qalu sami'na wa ata'na. Sannan suna cewa sami'ina, mun ji, ma'ana ji na karɓa, ba irin ji na Yahudawa da suke cewa sami'ina wa asaina ba. Mu muminai muna cewa sami'ina, mun ji, wa ata'ana, sannan mun bi. Saboda haka gufranaka, ya Ubangiji, muna roƙon gafararka, rabbana, Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma zuwa gare ka take. Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan aya ta biyu ta sauka bayan da muminai suka ji wannan shaida da Allah ya wa manzon Allah da kuma muminai. Sai wasu daga ciki abin yake wasuwasi a cikin zuciyarsu, sai yanda suke ganin abin zai musu tsanani. To sai Allah ya saukar da cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Tabaraka wa ta'ala baya kallafa wa rai, baya matsanta wa rai, baya tilasta wa rai abin da ba za ta iya ba, a'a, sai abin da za ta iya. Kuma idan ta aikata, laha ma kasabat, abin da ta aikata na alkhairi yana nan a tare da ita, nata ne, kuma za a mata sakayya da shi. Wa alaiha maktasabat, sannan abin da ta aikata na shari shi ma yana nan a gare ta, za a yi mata sakayya da shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yake koya mana yadda za mu roƙe shi, yake cewa rabbana, ku ce rabbana la tu'akhizna, ya Ubangijinmu kada ka kama mu da azaba, in nasina, idan muka aikata abu da mantuwa, au akhtana, ko kuma muka aikata abu da kuskure. Wannan addu'a ce wadda Allah ya riga ya karɓa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan wa mastakrihu alaihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsallakar da al'ummata duk abin da suka yi da kuskure ko suka yi da mantuwa ko aka tilasta su suka aikata shi. Misali, ka yi mantuwa baka yi sallah ba, in lokacin sallah yayi ka tuna sai kai sallah, baka da zunubi. Sakamakon idan da gangan kai kana da zunubi mai girma. Ko kuma ka yi mantuwa sai ka aikata wani abu wanda yake na saɓo, to shi ma wannan Allah ya yafe wa al'umma ta, inji manzon Allah. Haka abin da kai na kuskure, ka zo kana jin kishirwa sai ka samu wata wato roba a cike da ruwa, kawai ka ɗauka ka kwankwada ka sha, ashe giya ce. Sai bayan ka gama sha ka cika cikinka, sai ka ce ai giya ce a nan. To kaga wannan kuskure ne, to ba ka da laifi ko a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa mastikurihu alaihi, da kuma abin da aka tilasta ka akai, aka riƙe takobi aka ce sai ka yi kaza, to wannan kazan in baka yi ba kuma za a yi halakar da kai, to shi ma an ka aikata baka da laifi. Kamar da ya faru daga Ammar bin Yasir, Allah ya kara masa yadda, lokacin da kafirai suka kama shi da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa Sumayya, Suka ringa musu azaba akan sai sun faɗi kalmomi marasa kyau game da manzon Allah. Ƙarshe suka ƙi faɗa. Ƙarshe aka kashe mahaifiyarsa Sumayya, aka kashe mahaifinsa Yasir. Shi kuma sai ya faɗi kalmar da ake so ya faɗa. Saka yana faɗa sai suka rabu da shi. To nan da nan sai ga wasu sun zago gurin manzon Allah suka ce ai Ammar ya ban musulunci, ya faɗi kalma kaza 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 a kanka ya manzon Allah. To kafin ma Ammar ya ƙaraso tuni har Rabbul Izzati ya saukar da aya gurin manzon Allah. Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Allah ce duk wanda yayi kafirce da Allah bayan imaninsa cikakke, to sai Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta shi aikata wani abu amma zuciyar shi tana cike da imani. Annabi ya ce wa amma lokacin da ka faɗa wani abin ya kaji a zuciyarka? Sai ce ai zuciyata tana nan a cike da imani ko ɗar bana ya Rasulullahi. Sai annabi ce to daga yanzu in ma sun ƙara cewa ka faɗa na maka izini ka faɗa, sallallahu alaihi wasallam. To Ammaru sai da ya samu shirya daga manzon Allah yake cewa a wani hadisi na Nana Aisha da annabi ba da labarin za a samu saɓani tsakanin sahabbai da rigingimu da abubuwa da yawa na kashe-kashe da abubuwa marasa daɗi. A ƙarshe ta tambaya ya zan yi in gane inda gaskiya take? Sai na Rasulullahi ya ce wa Aisha Allah ƙara mata yadda duk inda Ammaru yake a nan gaskiya take. Domin Ammar har ya koma ga Allah ba zai rabu da gaskiya ba. Kaga ya samu shaida daga manzon Allah. To duka dai wannan abin da yake so a magane shine wannan hadisi na manzon Allah da ya ce abin da kai da mantuwa ko aka tilasta ma ko kai da kuskure to Allah ya yafe maka. Wannan shine abin da ake yin addu'a a cikin wannan aya ta wato amana rasulu. Allah ya ce rabbana wala tahmil alaina isran, ya Ubangiji kada ka ɗora mana wani al'amari mai nauyi kama hamaltahu alal ladzina min qablina, kamar yadda ka ɗora shi a bisa al'ummar da suka gabace mu shine na Bani Isra'ila. Bani Isra'ila lokacin da wato suka aikata sabo da za a ce su tuba, sai Allah ya ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Tuban da za ku shine ku ɗauki makamai ku ta kashe junanku. To kun ga wannan abu ne mai nauyi. Inda a ce mu ma an ɗora mana irin wannan, to ƙarshe in mutum ya aikata zunubi to in zai tuba sai a kashe shi kawai, shine an karɓi tubansa. To sai Allah ya ce ku roki Allah kada ya ɗora muku nauyi kamar ya ɗora wanda suke gabaninku. Allazina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ya Ubangiji kada ka ɗora mana abin da ba mu da ikon ɗaukar sa na daga aikin ibada da kuma bala'o'i. Domin akwai bala'in da aka ɗora wa mutum jikinsa da ruhinsa ba zai iya ɗauka ba. Akwai wani bawan Allah a Sheikh Ahmadu Rufa'i mai ɗariƙar Rufa'iyya, babban waliyin Allah ne, yana da ɗariƙa ma mai zaman kanta, mutumin Bagadaza ne. Shine wanda yake shauƙin manzan Allah, yake yawan salati ga manzan Allah, yana shauƙin zuwa ziyarar manzan Allah. Ran da Allah ya kai shi ziyara kabarin manzan Allah, aka ce da ya salatin da ya saba kawai sai ya ce ya Rasulallah ina tawassuli, ina son musabaha da kai. Kawai sai aka ga hannu ya fito ta cikin kabarin manzan Allah, ya runguma hannun ya sumbanta, ya sumbanta, hannun ya koma. Wannan fa magana muke ta imani, ba kowane kai ba, ko ba haka ba? Na akwai da ka faɗa zai ce a wannan to ba wai ana so dole sai ka yadda ba ne, a mu dai mun yadda, saboda mun san annabi ya wuce haka. Ina fata ana ganewa. To shi wani Ahmad Rufa'i ya taɓa samun wata bushara cewa za a yi wata annoba a Bagadaza. Annoban nan za ta laƙume rayuka da yawa, mutane za su yi ciwo, za su yi rashin lafiya. An ce tunda Allah ya nuna mishi wannan matsayin shi na waliyin Allah kashifi, sai ya shiga halwa, ya ringa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah wannan annobar da za ka saukar da ita a wannan gari bayinka su sha wahala su mutu, to ina roƙonka wannan annobar gaba ɗaya, yake roƙon Allah ya sauke ta gaba ɗaya wannan bala'in akan shi dan sauran mutane su tsira. Aka ce sai da ya samu tabbacin Allah ya karɓa addu'arsa sannan ya fito daga wannan halwa. Ai yana fitowa fa sai zazzaɓi, daga zazzaɓi sai amai, daga nan sai ciwon kai, sai ciwon ciki, sai gudawa. Aka ce da ya ringa gudawa sai da ya zama ka kalle shi daga fata sai kashi a jikinsa.
Kai a ƙarshe lokacin da zai wafati ma yana yin gudawa nan sai da kayan cikinsa gaba ɗaya suka zube ƙasa. Allah karɓi ransa. Saboda kawai tausayawa al'umma, bala'in da zai same su to shi ya same shi kaɗai, ya ɗauke musu. To da yawa ‘yan uwa bayan Allah suna ɗauke wa mutane bala'o'i ba a sani ba. Shi yasa ake son kulawa da lamarin bayan Allah a tabaraka wa ta'ala. To shine suke cewa ake addu'a ake cewa Allah kada ka ɗora mana abin da ba mu da ikon ɗaukar sa na bala'o'i da kuma takalif. Haka takalif na shari'a, inda Allah ya so yanda aka ba manzon Allah sallah 50 ɗin nan sai a zo da ita a matsayin 50 ɗin. Kaga daga sallar asuba zuwa azahar kila sai kayi sallah 20. Kaga ba zuwa kasuwa kenan. A ce za ka yi sallah asuba, kaga bacci ma ina jin ba zai yiwu ba. To sai Allah ya karɓi wannan addu'a, sai Allah ya tsara mana sallah guda biyar. Kuma sai Allah ya alƙawarin in kai guda biyar ɗin nan kuma za a baka ladan sallan nan guda 50, ba za a ce maka lada ko ɗaya ba. Amma wannan sallah biyar ɗin kuma ita take wahalar da wasu. Abu minti 5 in ma mutum zai anitsa kenan. Amma wani sai lokacin sallah yayi yana ganin ina akwai abin da zai yi wanda ya wuce wannan. To duka Allah roƙo aka yi, Allah kuma ya amsa roƙonmu. Sai Allah ya ce sai ku ci gaba da addu'a ku ce wa'afu anna, Allah kai mana afuwa, ka yafe mana zunubanmu, wa gafir lana, Allah ka gafarta mana zunubanmu da ainihin laifukanmu, warhamna, Allah ka ji kanmu, Allah kai mana gafara, kai mana rahama, rahama mai lawaciya. Anta maulana, Allah kai ne shugabanmu, kai ne majibancin lamarinmu, kai ne mai taimakonmu. Fansurna, Allah ka taimake mu alal qawmil kafirina, a bisa ainihin mutane wanda suke kafirai, akan duk abin da za su zo mana da shi, Allah ka ba mu galaba a kansu. Wannan shine ƙarshen wato wannan aya ta amanar rasulu, wanda take da matuƙar falala mai yawa, wanda kuma ake son mutum ya ringa yawan karanta ta saboda irin abubuwan da ta kunsa. Allah ka amsa mana duk abin da muka roƙa, albarka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
A wannan sura, suratu Ali Imran, kamar yadda aka ji tana da ayoyi 200 cif cif. Masu karatu suna cewa Ali Imran madaniyatun wa haya mi'ata aya. Tin masu satu sun sani wannan shine kadai tin a cikin surorin Alkur'ani. Inda kaga mi'ata aya ko kamsa aya tantan ne kawai, amma wannan sai ka ce tin. Ana haɗa ta da wa iza baddalna ayatan makana aya, sai a ce gidan biyu. Allah ka ba mu dacewa. Sannan wannan sura Ali Imran an ambace ta da sunanta na Ali Imran saboda akwai ambatan Ali Imran a cikinta. To Imranan nan wato malamai sun yi saɓani akan wani Imranu. Akwai Imranu na Annabi Musa, ma'ana Musa ɗan Imran. Musa babansa sunan shi Imran. Wasu malaman suka ce wannan Imranin ne, wasu kuma suka ce a'a, Imranu na Maryam. Ina fata ana ganewa. To duka dai wannan malamai sun yi saɓani a kanta. Sannan kuma wannan sura ta koyar da abubuwa da dama na tauhidi da kaɗaita Allah da kuma ƙissoshi na Annabi Isa da kuma ƙissa tana na Maryamu da irin abin da ya faru da ita Na samun ɗa ba tare da uba ba, da kuma irin addu'a da mahaifiyarta ta yi, da sauran dai abubuwa muhimmai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin wannan sura ba saba ji ba, sai hankalin ya tafi gaba ɗaya su ji, ah, yau ga wani sabon abu kuma annabi ya zo da shi. To suna saurawa na su ji wani irin abu ne, sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine sarki makaɗaici wanda babu wani abun bauta da cancanta sai shi. Alhayyu, Allah shine rayayyen sarki, alƙayyum kuma dawwammamen sarki, rayuwa wadda ba ta da farko ba ta da ƙarshe, dawwama ta har abada. Allah shine mai wannan. Bayan Allah ya faɗi wannan sai ce nazzala alaikal kitaba bil haqqi. Wannan littafi na alƙur'ani, ya manzan Allah, mun saukar da shi a gare ka wanda yake cuɗanye da gaskiya a cikin dukkanin abubuwan da ya ƙunsa da labaran da ya zo da su. Sannan musaddiqan lima bayna yadayhi, sannan yana gaskatawa ga abin da yake gaba gare shi na daga Attaura da Injila da Zabura da sauran wato littafai da Allah ya saukar. Wa anzala Tawrata wal Injil, da saukar da ainihin wato Attaura da Injila. To Alqur'ani yana saukar da, yana gaskatawa da abin da yake cikin su, min qablu hudan linnas, tun gabanin wato ainihin saukar da shi. Hudan, shi Alqur'ani shiriya ne, halin kasancewarsa shiriya ne daga bata, linnasi ga mutane. Wa anzala alfurqan, sannan an saukar da Alqur'ani don ya zama ya rarrabe ƙarya da gaskiya, ɓanna da daidai. Haka Alƙur'ani yake, kamar yadda mun karanta shi za mu ga duk abin da yake na daidai Alƙur'ani ya faɗe shi, abin da ke na ba daidai ba Alƙur'ani ya faɗa domin mu guje shi. Shine Allah kira shi Alƙur'an Alfurqan. Alfurqan yana daga cikin sunaye na Alƙur'ani guda 55 da Allah ya ambaci Alƙur'ani da su, kamar Alkitab, mutashabihan, almasani, alfurqan, alkitab, sufun, mutahharatun, munasharatun, da sauran abubuwa, sunaye da yawa da Allah ya ambaci Alqur'ani har guda 55, wasu ma sun ce har da shida. Allah ce innal ladzina kafaru bi ayatin lahi, lallai haƙiƙa wa'annan da suka kafirce da ayoyin Allah na Alqur'ani da ma waninsa, lahum azabun shadidun, lallai azaba mai raɗaɗi mai tsanani ta tabbata a gare su ranar alkiyama. Wallahu azizun, Allah mabuwaye ne mai rinjaye akan dukkanin halittarsa, zuntikamin, sannan ma'abota tsananin uquba ne ga dukkanin waɗanda suka saba masa. Naka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga azabarsa, Allah kuma ya azurta mu da ainihin rahamarsa. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Kuma kamar da aka sani, yau muna 26 ga wata, insha Allah gobe 27 ga wata, kamar yadda muka saba karatu da daddare ƙarfe 9 zuwa 10 na dare zuwa abin da ya sawwaka. To a gobe ne muke sa ran za mu yi khatama ta wannan tafsiri namu na bana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu aran rayuwa da lafiya da cikakken imani, maga kuma shekaru masu yawa a barka sayyidina Rasulullahi. Na'am, ba zai je masallacin Idi ba?
A'a, wai zai iya siyar da kayan jikin shi yayi zakka.
Ok, ya sai da kayan jikinsa yayi. A'a, ita zakatul fitr kamar yadda aka faɗa, annabi ya farlanta ta ne ga musulmi. Sannan yanzu nan mun karanta a wannan karatun da muka yi na yanzu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa kowa sai abin da zai iya. Don haka zakafin da kai ko bashi ba a ce ka ci ba, ballantana ka ɗauki kayanka ka siyar. Idan kana da hali ka fitar, in baka da hali ka roƙi Allah ya hore maka, in Allah ya kama shekara mai zuwa sai ka yi. Ina fata ana ganewa. Amma dai tana da falala, tana da kuma lada mai yawa wanda kuma ake son musulmi su yi. Sannan idan kana da ɗan uwa mai hali zai iya fitar maka da kai da iyalanka gaba ɗaya. Amma dai magana ce ka ɗauki wani abu naka ka siyar saboda ka fada zakafin da kai ko kayanka na sawa, gaskiya wannan ba haka ba ne. Eh, in dai baka da hali, ai Allah ya san baka da halin. Allah gafurur rahim ne kuma Allah afuwu ne. Allah ya ba mu dacewa.
Na dama ita jingina ai kamar yadda muka ji, wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda, ana magana ne akan jingina a halin tafiya a wannan ayar. To amma kamar jingina ta gona, abin da ake yi shine in za ka karɓi jingina, to a cikin rubutun da za ku yi sai ku yarjejeniya. Zan karɓi jinginar gonarka, amma da sharɗi zan ci gaba da nomawa. Sannan in na noma kuma amfanin nawa ne ba naka ba, kuma ba zan baka komai a ciki ba sai in na ga dama. An gane? Ka yadda na yadda, ka sa hannu na sa hannu, to shikenan. Amma shi duk abin da aka yi ba yarjejeniya, to a nan ne matsala take shigowa, a nan ne kuma shubaha take shigowa. Ita kuma shubaha, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, duk wanda yake cin shubaha to wata zai faɗa ya ci haram. Na akwai da ya jingina gona sai shekara 10, an gane, ana nan ana ta wannan jinginar. So gaskiya abin da ya kamata in za a yi jingina ya zama an rubuta sharaɗi. Zan yi amfani da zan yi kaza, zan yi kaza. An ba a yi wannan ba, to in ka jingina sai ka sa mata ido kai ta kallon ta. Wallahu a'lam. Na'am.
Wata ba Allah da ta zo da ta sadaka da Allah iyayenta addu'a. Wannan ta tuni. Idan kuma mutum ta yi da sadaka, sadaka sai a ba sadaka.
To amsa riƙe. To alhamdulillah, Allah ya ji kan magabatan mu. Alaikum salam.
A tambayar da wannan bawan Allah ne. Idan na tashi banda yadda zan fita kai. Shi kuma aka kawo ne. Ya halatta ɗinke wannan ajin kuma a cikin wanda aka bani zan ɗauka a bayan karin dogara cewa ban da shi.
Gaskiya ne. A wannan tambaya ce muhimmanci. Ka wayi gari ba ka da abin da za ka yi fidda kai. Sai kuma in suka yi fidda kai suka kawo maka. To kaga daga lokacin da aka kawo maka, kai ma ka zama kana da halin fitarwa kenan. Saboda haka a cikin wanda aka baka, kai ma sai ka auna sai ka fitar. Ina fata ana ganewa. Saboda ai wannan abu ne wanda Allah yake son shi. Kuma hadisai sun faɗaitar da yawa a cikin falalarta. Wato akwai malaman da suka ce ya halatta ka ci bashi ka fitar da kai, amma da sharaɗi. Ka san akwai mutumin da ya ci bashi amma ya san yana da hanyar samun kuɗin. An gane? Akwai wanda kuma in ya ci bashi ba shi da takamaiman hanyar da zai samu bashin, zai shiga wahala. To shine ba zai ci bashi ba. Amma in ne kana da halin da ka san in ka ci bashin za ka biya cikin sauƙi, ko kuma ƙila kawai ka ɗan yi hutun zuwa kasuwa ne, kana fita kasuwa ka san za ka samu, to ya halatta ma ka ci bashi ka sai abin ka fitar. Sannan kuma abin da ake fitarwa, an fi son ka fitar da mafi yawan abincin da aka fi ci a garin da kake. An gane? Misali kamar na mafi cin shinkafa ko? To in so samu ne ka fitar da shinkafa in kana da hali. In baka da hali masara, in baka da hali dawa, gero, duk irin wannan abubuwa. Sai wasu suka ce ya halatta a fitar da makaroni, shi ma ya halatta. Sai ka zazzage shi a cikin gaskin ledar, sai ka auna shi kamar yadda shari'a ta, sai ka auna sai ka bayar. An fahimta ko? Inda saboda shi abin da ake nema dai yalwatawa al'ummar manzon Allah a wannan rana. Allah ya ba mu dacewa. Wallahu a'lam.
Ai tambayar da zan yi amsa ta kuma ta zo yanzu.
Shikenan. Alhamdulillah.
Tambayar zan yi akan cewa ina ni ban da hali yanzu, amma zan iya cin bashi saboda ina hango akwai kuɗin da za a Wasu aka ba.
Yawwa, eh. Kware kuwa sosai. Na'am. Na'am.
Wanda suke irin A buhu haka na gero ko na masara ko na shinkafa lokacin damuna, sai lokacin kaka sai a bada wannan abu.
Daga murya.
Me matsayin wannan? Sai a ba mutum buhun gero misali, mutum ya karɓi, yana sai ya karɓi kuɗin, sai ya sai taki, sai ya amfani da shi. In kaka ta yi, sai ya bada kuɗin shinkafa ko buhun masara ko buhun gero. Ya danganta da abin da Shi ya matsayin wannan?
Eh, na gane, na gane. Eh, wannan ya akwai hanyar da riba take shigowa cikin wannan. Akwai kuma inda ya halatta. Dan na taɓa samun irin wannan matsala a wani gari a Kaduna. So yanda suke yi, idan damuna ta faɗi, sai ka zo gurin mutum ka ce ya baka ₦50,000. Wani 50,000 za ka je ka yi aikin gona da shi, ka yi duk abin da ya kamata na hidimarka da shi. Amma in kaka ta zo, to kawai za ka ba shi buhu 2 ko buhu 3 ku yarjejeniya da shi. An gane? To kaga wannan kaɗan haramun ne, kuma wannan kuɗin ruwa ne, kuma riba ne. Idan mutum ya ci, ya ci wuta balbal. Allah ya kiyaye. Amma ya halatta Ka ba wa mutum kuɗi farkon damuna, ka ce to ga kuɗi na baka, ka je, tunda baka da halin siyan taki da noma da sauransu, ga 100,000 ka je ka yi. Amma idan lokacin amfani ya yi, ba kuɗi nake so ba, amfani nake so. To idan lokacin kaka ta yi, to zai baka amfani ne daidai kuɗinka. Ina fata ana ganewa. In ana sai da buhun masara 50,000 50,000, sai da ko buhu biyu ya baka a matsayin 100,000. To amma ya halatta shi kuma a matsayin shi na ihsani, sai ɗauko ƙarin buhu ɗaya ya baka saboda jin daɗi da godiya. Wannan ba riba bace. Shi da ma riba inda take samuwa shi daga karɓa, ya zama an yarjejeniya da kai za ka yi ƙari. Amma ko ba shi ka karɓa a hannun mutum, sai ka dawo mishi kai mishi ƙari, kai ka ga dama, ba sharaɗi kuka yi ba, ba doka ba ce, wannan ba riba bace, sunan shi ihsani. Ina fata ana ganewa. So don haka wannan dai shine a taƙaice abin da ya kamata idan abin da ya shafa harkar noma ce. Wallahu a'lam. Na'am. Shikenan ko? Akwai wata baiwa Allah da take buƙatar addu'a ga mahaifinta suka rasu ko? Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama. Dukkanin mu waɗanda iyayensu suka gabata, Allah ya gafarta musu. Masu rai da mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Ƴaƴayenmu Allah ka yi musu albarka. Matayenmu Allah ka yi musu albarka. Ƴan uwanmu da ƴaƴan ƴan uwanmu duka Allah ka yi musu albarka. Allah ka jibinci lamarin tarbiyyar ƴaƴanmu. Albarka sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'inda suke da yara da suka fanɗare ko shaye-shaye ko daba ko wani abu mara kyau, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ka dawo da su daidai. Allah ka dawo da su kan hanya. Yana da kyau mutum idan yana da ɗa wanda ya samu fanɗarewa ya yawaita karanta albarru, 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 sunan Allah ne. To in mutum yana karantawa da wannan niyyar, Allah Tabaraka wa ta'ala yana dawo da ɗan akan daidai 111. Sannan akwai ihdinas siratal mustaqima, ita ma ana karanta ta duk sallah kafa bakwai da niyyar idan mutum yana da wani ɗa ko ɗan uwa da ya fanɗare, to insha Allah Allah zai dawo da shi kan hanya. To Allah ya shirye da mu gaba ɗaya, albarka manzon Allah. Na'am.